Kuna tare da ɗan gwagwarmayar Janar Muhammadu Buhari. Ina waɗanda suke cewa Janar Muhammadu Buhari bai yi aiki a Arewa ba? Ina wanda suke cewa ba su ga ci gaban Janar Muhammadu Buhari ba a ƙasar nan? To gani ya kori ji.
Mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari babu abin da bai yi ba don ya taimaka wa talakan ƙasar nan.
Mun san da wannan.
Gaskiya ne.
Yawancin ministocinmu ɗan arewa ne, amma har yanzu arewa ta zama ita ce ta kashin baya.
Ka je primary school, ku je ku ga abin da ke faruwa a makaranta.
Babu kujeru, babu tebura, kuma an ce wai ilimi kyauta.
A cikin mu nan akwai waɗanda suke shigo da ƙwayoyi kuma ba matasanmu su sha ƙwayoyin nan don mu hargitsa musu da tunani.
Akwai kaya a ƙasa dai ko?
Akwai kaya a ƙasa, mama. Ai, kafin a rufe boda muka yi.
Kai taka tsantsan, jami'an tsaro sun samu ido a wannan sana'ar taku.
Komai a ce Buhari, komai a ce Buhari, dole ku innan da aka zaɓa, kowa da ma'ajin da aka ije shi, kowa ga abin da zai yi wa ƙasarsa Najeriya. Matukar za a ci gaba da haka, wallahi ba tare ni ba ma, har cikin gidan nan sai sun biyo ka. Ku gyara mana.
A ba mu kuɗaɗe za mu ba manoma mu hana, a ba mu kuɗaɗe za mu so kayan aikin noma mu je gidajen gonan mu. Duk gidajen gonan mu nan in ka je akwai kayayyakin gwamnati da shugaba Muhammadu Buhari ya ba mu dan a tallafa 'yan arewa, mun hana. Kuma mu dinga shiga cikin al'umma muna ce musu gwamnati babu kuɗi.
Me amfanin cutar da talakawa?
Saboda abin da ana yi ma arewa a can shine ana yi wa kudu. Amma depends on the person that will send to that place.
Tunda mun farga yanzu, ƙasar mu ce, sai mu tsaya mu jajirce don mu gyara ta.
Ku maza ku kuke danne mana hakkinmu.
Al'amura sun fito, gaskiya ta fito.
Shugabancinmu.
Shugaba Muhammadu Buhari yana saurari, yana jin korafi. Duk mutumin da bai abin da ya dace ba, shugaba Muhammadu Buhari kar ka ji kunya sanan bai ji kunya Allah ba, ka cire shi ka kawo wanda zai iya taimakon Allah.
Arewa ya ba su mukamai masu faɗi, sun dunkula hannayensu, sun yi maƙos, sun bar 'yan uwa cikin garari da cizon yatsa.
Haba Malam Bala.
Fita ki ban guri da Allah. Ke kin yi amfani da Qur'ani wallahi ko ki tafi ko in tattaka ki.
Ai ba laifin kowa ba ne, laifin.
Ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Shugabancinmu. Shirin Mai Sana'a Investment Nigeria Limited.
Ni ne ɗan gwagwarmayar Janar Muhammadu Buhari.
Ɗan gwagwarmayar shugaba Buhari. Shugabancinmu.
Shikenan shugaban ƙasa shi zai yawo lungu da saƙo, me yasa kuke haka? Duk mutumin da ke zagin shugaba Muhammadu Buhari ya ɗauki alhakinsa wallahi.
A ba ni kaɗai ne mai wannan fasarar ba, muna da yawa.
Yan kudu na da haɗin kai ba irin mu yan arewa ba. Ƙoƙari suke su ga na ƙasa ya farfaɗo ya taso.
Za mu zaɓe ka, amma in ka doka ka je can ka manta da mu, wallahi sai yi ma recalling, za mu dawo da kai.
As soon as he becomes the senator, he's going to marry you.
This is my daughter. Yes. As you are going to Abuja, you have to marry her and take her to Abuja.
Auren dole za ka sa ni.
In ba da ita ba, forget about Abuja.
Wannan baya cikin sharaɗi da muka yi ciki.
Wannan hannu dole ne ya wanke wannan, wannan ya wanke wannan.
Gyara kayanka ne baya
mata amarya ne.
Shugabancinmu, wanda ya shirya shirin ya ɗau nauyi Musa Mai Sana'a.
Amana shugaba Buhari yana iya bakin ƙoƙarinsa, amma ku da kuke wakilan mutane kun ki ku taimaki jama'a, wallahi ku kiyaye kanku. Bari an ƙara tabbatar maka, almulku bi zulmi la yadumu wa in dama damara, wallahi damara, mulki da zalunci baya tabbata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To nan asiri ya faru.
Duk girman ka, duk mukamin ka, kai duk furfurar ka, in ba ka da gaskiya wallahi hukuma sai ta bi ta kanka.
Ni za ka malalata.
To akwai tashin hankali.
Ke! Babanki yana nan? Yana da kuɗi? Ke, daga kanki. Waye babanki?
A kasuwa ne.
A wace kasuwa? Iye? Naira.
Na ko yake.
Iye? Ba a yi mana kuka. Babanki yana nan? Yana da kuɗi?
Akwai kuɗi.
Kina ganin duk wanda muka kirawo kika ba mu shi aka yi magana kuɗi ba za mu samu matsala ba?
Makiya ne, ni ba ɗan kidnapper ne, ni ɗan bidin ne ni.
Duk wani tashin hankali ni daidai nake da shi.
Ranka daɗe, in ji ba a rushe masallaci ba.
An rushe masallaci, muna jiran Alhaji ya dawo Bishasha ya mana na zamani.
Alhaji Bishasha, 'yan sanda sun zo hannu da kafa sarka suka sa masa suka tafi da shi.
Me yayi?
Dan kidnapping ne.
Alhaji wanda yallaɓai ya sauke shi a garin nan.
Eh.
Bawan Allah nan ashe ɗan kidnapping ne.
Ba dogon zinan nan kwadayensa ba ne ijawa ba?
'Yan sanda yanzu haka sun zo.
Eh.
Neman yallaɓai kuma ana neman sa a birni.
Idan kun je birnin abin da aka yi ka zo ka gaya mana.
Wanda suke yin zagi ko kuma la'anta kan Janar Muhammadu Buhari wasu mutane ne guda 15 a cikin 100 waɗanda wa'annan mutanen wawaye ne.